Tinubu ya zo ya ce ma musulmin Arewa da wasu kuma daga kudu, kudu maso gabas, ni musulmi ne. Ajanda ɗin ma Muslim Muslim ba nashi ba ne, na musulmin Arewa ne. Da fari bari in gaya maka gaskiya, su suka fara zuwa wurin shi, ya ce zai yiwu, suka ce wallahi zai yiwu. Mu muna so a fito, kuma za ka fito, ka fito da musulmi daga Arewa. Shi kuma da yake mutum ne wani lokaci mai taron aradu da ka ya je ya yi, kuma Allah ya nufa cewa za su yi, suka yi. Ana wayanda ba musulmi ba a Najeriya suka yi fushi, suna ta amma wannan mutum ya ci mana wanda ba musulmi ba zarafi. Duka kiristan Najeriya gaba ɗaya a ce wai bai ga kowa ba sai wani musulmi. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, ya zauna. Ba a nisa ba dai ya fara juya ma mataimakin shi baya ga alama. Tun ina wurin nan mun gani, tun a ofishin shi nake, muna ganin abin na mana nesa, yana mana nesa, yana mana nesa, har dai ya kai muna cewa kai, wannan tafiyar ba za a yi da mu ba. Gaba ɗaya ni kuma da abin ya nisa na ce to gaba ɗaya ni ma ba zan yi tafiyar nan da su ba. Shi ko Kashim Shettima mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai biyayya, ya yi zaman shi. Yana zaune sai aka yanzu aka zo aka fara cewa ai ma gaba ɗaya tafiya ta biyu Kirista za a je a ɗauko. To kaga ƙalubalen da Tinubu zai samu a nan wurin, to musulmi sai su ce to an sha mangoro, an yadda ƙwallo, an yadda ƙwallo ne ake cewa ko? Yanzu an gama amfani da mu. Da mun cicciɓa ka, ka zama musulmi, ka zama president. Tafiyan nan da aka yi shekara 4, mu dai ba mu kai mana wani abun da za mu ce ma 'yan uwanmu musulmi ba. Alhamdulillah, ga moriyan Muslim Muslim ticket. Ko mu bambanta da wanda ba musulmi ba. Sai dai a sa malamai da shugabannin addinin musulunci su ce duk wannan wahalar da muke sha ko kuka ce mana mu yi Muslim Muslim ticket, to gashi nan. Har ma ana ɓata musulunci. Ana cewa ko kuka ja mana. Babu tsaro, babu tattalin arziki, babu gyara zamantakewar mu. An bar mu a zube, ba mu ma taɓa kai irin wannan halin ba a ƙarƙashin Muslim Muslim ticket. Wanda ba su iya bakin su ba su ce su nuna ma malami a hannu a su ce malam duk kuka ja mana Muslim Muslim ticket. An ma jawo abin da bai kamata ka faɗa ba, ka sa musulunci a cikin ƙazanta. Bai kamata ba. To, shin ya Allah Tinubu ya ji wannan maganan shi ma ya yarda yanzu zai jawo Kirista daga arewa tunda ba zai jawo daga kudu ba. Ya ce to ku musulmi na yi naku, na yi shekara 4, bari yanzu kuma in koma ma Kirista. Sai musulmi su ce to lallai ka gama ba, lallai ka gama tsotse abin nan.
An ci moriyan ganga.
Eh, yanzu to jama'a mu tashi. Wannan gwamnatin ta ce ba ta yi da mu. Ba mu yi mata komai ba, ita ne ma take muke bin ta bashi. Saboda haka mu nemi wani wuri mafaka. Yana tsaka mai wuya, mummunan tsaka mai wuya. Gashi daga cikin gida yanzu wasu sun fara fitowa. Ni tun da na fito nake cewa idan ko shugaban ƙasa Tinubu bai yi amfani da wannan bawan Allah ba, wanda ni na zauna da shi, na ga iyawan shi, na ga ƙoƙarin shi, na ga biyayyan shi, na ga juriyan shi, shi Kashim Shettima. Idan kuwa Tinubu bai yi aiki da amfani da Kashim Shettima ba, ya ɗinke mishi arewan nan da ke nesa da shi, da ke mashi nesa, nan in ya taɓa ya yaga, nan in ya taɓa ya yage, wani lokaci ma ya ƙyale mu da matsalolinmu, da na tsaro, da na fitintunu iri-iri. To bai koyin ba. Gashi nan yanzu ana cewa ai kuwa idan ya bar ya yadda Tinubu ya je ya ɗauko wani ko daga Kaduna ko daga Adamawa ko daga Bauchi, amma ba musulmi ba, shi kenan sai ya sake dawowa. To nan ne zai samu ɗaya daga cikin matsalolin da zai samu kenan. Ɗayan shi ne daga nan zuwa zaɓe, me zai zo ya ce mana arewa ya yi mana wanda ya gyara irin halayyar zamanmu, ko ta tsaro, ko ta tattalin arziki, ko ta gyaggyara mana 'yan wasu abubuwa irin yadda ake ma 'yan kudu. To kaya nawa zai ɗauka daga nan zuwa zaɓen nan? Shi yasa ni kakan gani wani lokaci nakan ba da ƙarfi in nuna jam'iyyoyin hamayya ku gyara kanku, ku gyara ma kanku ƙarfi. Wallahi ana iya kada APC. Duk wannan gwamnoni 30 ko da ɗaya da kake ganin sun tara, wallahi ana iya kada su, Suleiman.
To amma idan ka faɗa ka ce to amma akwai ƙa'idoji manya-manya, sai fa an yi dattaku. Sai manya sun haƙura sun yi tunani ta nutsu. Ta ina za mu ɓullo wa mutumin nan mu samu nasara a kan shi? Wanda kuma dole sai ya haɗa da kaiwa ne, ba lokacin faɗa ba ne. Kamar yadda shi Waziri Atiku da shi da Obi suka zauna suka ce ma abokan gayan su, ku daina zagin juna. Wannan daidai ne. Ka gane? Amma ban da su Dr. Hakim, ba wanda zai ce mu daga cikinsu, ba wanda zai ce ku daina zagin Dr. Hakim don ba ɓatanci yayi ba. Ra'ayin shi ne ya faɗa. Ku gyara, a gyara. Babban aikin da ke gabansu fa shine wanda zai fito daga jam'iyyar hamayya. Jam'iyyoyin hamayya daga PDP za su samu ma kafin a gama ragar su akwai wani wanda zai fito. In ya fito wani wace wannan dan jam'iyyar PDP su ce mene Pima ne, dan kila an ɗauka cewa ta mutu. Ka gane? Nan ADC dole kowaye ya samu tikitin nan sai ka ga an samu matsala.
Ta yaya?
Idan ni da kai mun ja, na ce dole sai ni, ka ce dole sai kai, ka samu, naga kuma ni ban samu komai ba. Yan siyasa sun saba da wannan, sai ya canza shekar shi, ya sake wuri da shi da magoya bayan shi. Kuma mutanen Obi na ta faɗe, idan bai samu tikitin nan ba, ba za mu zauna a wannan jam'iyyar ba. Kowa ya sani, ba ɓoyewa su kai ba.